Barka da zuwa Herwa Gana Movies. Domin sabon sabbin shirye-shiryenmu, comedies, movies da kuma fina-finanmu masu zuwa muku nan gaba. Ku danna mana subscribe a Herwa Gana Movies. Mun gode masoyanmu.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Marubuta. Shirin da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyon Progress kan mita 97.3 zangon FM. Sunana Sadiya Ibrahim da zan karanto muku littafin nan mai suna Kulsum, wadda Sumayya Abdulkadir ta kore ta wallafa. Sai ƙarfe 10 suka bar gidan domin hira ce sosai ta shiga tsakanin Turaki da Hajiya Nasara, kasancewarsu duka mazauna birnin Sarauniya. Hajiya ta ce ta taɓa zuwa Reading, kuma insha Allah ba da jimawa ba dan sun shiga London za su har Reading su gansu ita da Daɗi. Ko da suka koma hotel, gajiya bata bar su sun tsina na komai ba, amma Kulsum ta ƙi yadda ta kwanta don kada ta yi fitsari. Ta hau kujera kwalli ɗaya da ke ɗakin ta kishin gida tana faman adana wayarta. Turaki ya ƙwace wayar ya kuma kashe fitila mai haske, ya ce, "Madam, ki kwanta please, gobe asibanci za mu yi, is good ki samu bacci ko yaya ne." Ta bi umarninsa ne kawai don ta san ko me za ta ce ba zai ƙyale ta ba. Suka kwanta, Kulsum ta kalmashe jikinta, amma ko na sakan ɗaya bata yadda bacci ya ɗauke ta ba. Tana kallon yadda Turaki yake sauke numfashi a hankali. Ita ina ta ga wannan kwanciyar hankalin? Ta lura Turaki na jin daɗin baccinsa, don haka bata yi wata alamar da za ta nuna idanunta biyu ba har lokacin sallan asuba ya yi. Ƙarfe 6 wanda zai kai su filin jirgi ya kuma tafi da motar Turaki ya zo, wani abokinsa ne, Dr. Habib, mazaunin Abuja. Sun bata lokaci wajen screening da zaman jiran jirgi ya daidaita. Ƙarfe 11 na safe jirgin su ya tashi zuwa United Kingdom. A cikin jirgi ne Kulsum ta samu ta yi bacci sosai. Tafiyar awanni 8 a cikin jirgin British Air ta sauke su a birnin London, inda daga nan suka ɗauki taxi ta kai su tashar jirgin ƙasa, suka bi train zuwa garin Reading. Nisan da ke tsakanin babban birnin London da garin Reading 37 miles ne, wato tafiyar mintuna 42 a cikin jirgin ƙasa. Reading babban gari ne mai tsohon tarihi da kasuwanci. Gidan Turaki na cikin jerin gidajen malaman jami'ar Reading. Mai taxi ɗin da ya ɗauke su har ƙofar gidan ya sauke su. Gajiyar da ke tare da Kulsum ta sa bata gane komai da ke cikin gidan ba sai washe gari. Gida ne a cikin estate ɗinsu, gidaje iri ɗaya ne masu ɗakuna ciki biyu da falo, kowane ɗaki da toilet manne a cikinsa, sai kicin wanda ƙofarsa ke cikin falo, sai garden daga wajen kicin ɗin mai shimfiɗe da korayen ciyayi daga sama har ƙasa. Gidan ƙarami ne sosai kamar sauran gidajen estate ɗin, sai dai ya ishi ɗan adam duk wasu bukatunsu na rayuwarsa. Kwanansu 3 ba su je ko ina ba, suna ta fama da fitsarin Kulsum. Fitsarin da kamar jira yake su sauka a Reading ya ƙara ta'azzara. Hutawar da suka yi niyyar yi duk bata same ta ba. Soyayya an jingine ta a gefe saboda Kulsum kwata-kwata ba ta cikin hayyacinta saboda damuwa da tashin hankali. Ita babbar damuwarta shine Turaki sai ya tsane ta, yayin da shi kuma damuwarsa ita ce damuwar da ta jefa kanta a ciki, wanda yana tsoron kada ta taɓa brain ɗinta ta jawo wata matsala wanda ta fi fitsarin kwanci. Ya kira Dr. Ibrahim kan appointment ɗinsu na ganinsa, ya ce za su haɗu a asibitin nasu Turaki, wato Royal Hospital. Ya zo ziyarar aiki ne daga Illinois Teaching Hospital na watanni 3 a asibitin koyarwa na garin Reading. Kulsum ta yi tsayi da ido tana kallon Dr. IM, ta kai ta ɗauka za ta ga mutum wanda ya manyanta kamar likitanta na Lagos. Sai ta ga mijin Rayyana, baban Asma'u, matashi ne kamar nata mijin. Sun daɗe suna magana da Turaki da turancinsu British accent wanda ba duka take fahimta ba. Ya yi mata tambayoyi masu yawa, tana ba shi amsa, ta kuma gaya masa sunayen magungunan da take sha da dukkan treatment ɗin da ta karɓa daga hannun likitanta na Lagos. Dr. Ibrahim ya dube ta sosai sannan ya ce, Ina tsammani kina da ƙaramar mafitsara ce ko mafitsara toshashiya. Zan yi miki test har guda hudu, inda za mu ɗauki sample na fitsarinki mu duba infection a cikinsa ko sauran urinary tract infection. Test na biyu za mu yi shi ne da urine culture, inda za mu tura sample na fitsarinki zuwa lab don duba ko akwai bacteria ko yeast a cikin fitsarinki. Sai test na uku, inda za ki fitsari a cikin special funnel da za mu baki mu auna yawan fitsarin da kike yi da how quickly it flows out. Sai test na ƙarshe, urine measurement. Wannan test ɗin zai nuna yawan fitsarin da yake ragewa a mafitsararki ba tare da ya fito ba duk lokacin da kika yi fitsari. Idan muka yi duk waɗannan gwaje-gwajen, za mu gane what are the possible causes. Ki ci gaba da treatment irin na baya. Ki ci gaba da non-pharmacological treatment irin na baya. Sannan ina so ki gaya min abubuwa guda hudu: karfe nawa kike bedwetting, yawan fitsarin da kike yi kaɗan ne ko mai yawa, yawan abin da kike sha kafin kwanciya bacci, sauran alamomin da ke nuna zaki iya zaki fitsari. Kursum ta faɗa masa duk abin da ya tambaye ta iya saninta. Dr. Takai ya ce, "To yanzu zaki shiga toilet ki ba mu fitsarinki mu auna mu gani. Sannan akwai lab gobe, sai ku dawo mu ga me result ya nuna." Washe gari karfe 10 na safe suna gaban Dr. Takai. Nan ya gaya musu result ɗin gwaje-gwajen. Ya nuna Kursum na da ƙaramin urethra, za ta sha magunguna masu ƙarfi ba irin na baya ba na tsawon sati 2. Idan bata daina fitsari tsayin sati 2 ba, za su dawo, dole sai an yi surgery. Sunan surgery din da za a yi bladder augmentation. Dr. Takai ya ce, "It's an operation that makes your bladder larger, which raises the amount of urine it can hold." Aiki ne da ake wanda zai ƙara girman mafitsara ya kuma ƙara yawan fitsarin da za ta iya riƙewa. Da wannan suka baro gaban likita bayan Turaki ya siyo dukkan magungunan da aka rubuta musu. Haka kawai Kursum ke jin wata irin gamsuwa wannan karan da treatment ɗin Dr. Ibrahim Takai, domin kwata-kwata bai yi kusa da wanda ta samu a Lagos ba, wai gaba da gabanta. Magungunan sun fi na baya ƙarfi nesa ba kusa ba. Sai da ta yi sati ɗaya ba ta yi fitsari ba ko so ɗaya da ta fara shan su. Murna wurin Kursum abin ba a cewa komai, amma kallon ta yake as a medical doctor, jikinsa yana bashi. Ƙarshen ta dole sai an yi surgery din nan. Ya koma aikinsa tuni, don haka ita kadai take a gida. Sajida da Abdulahad sun bar Reading sun koma Manchester, inda aka yi wa Abdulahad transfer. Turaki ya mata alkawarin in hankalinsu ya kwanta sun gama da asibiti, za su je musu har Manchester. Illa kuwa bayan kwana 10 sai gashi ta sake yin fitsari, alama ce da ke nuni cewa ta surgery ya tabbata. Turaki bai gaza ba wajen karfafa mata gwiwa akan cewa yana tare da ita cikin kowane hali, yana son ta a duk yadda take. Sati 2 suka cika suka koma gaban likita. Ko ranar ma sai da ta yi fitsari, don haka Dr. Takai ya sa musu ranar surgery kwanaki 5 masu zuwa. Ana gobe surgery ɗin Kursum kasa bacci ta yi, gani take yi in ta shiga ɗakin tiyata ba za ta fito da sauran numfashi ba. Turakinta zai zama mamallakin wata a bayan ranta. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi. Ko da Turaki ya dawo aiki a ranar, ya fahimci ta ci kuka ta gode Allah. Bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen wanke mata damuwarta da nau'in soyayya masu tsayawa a zuci. Da ya fita sai gashi ya dawo da sinkin adult diapers, pampers ɗin manya, don su huta da wankin zanin gado. Duk da yanzu baya taɓa katifarsu sabida water mattress ce. Dr. Takai ne ya ba su shawarar, ya ce hakan zai fi musu sauki. Kulsum bata taɓa jin maɗaukakiyar kunya a duniya irin yau ba. Wani irin embarrassment, wani irin abun kunya ne da ya wuce miji ya sanya maka pampers? Ta jinjina wa Turaki a zuciyarta, ta amince samun kamarsa cikin maza dubu sai an tona. She's indeed among the luckiest women on earth. Samun miji kamar Turaki as a husband, amma shi ɗin ko a jikinsa. Gaya mata yake ba shi kenan ba, mun huta da wankin bedsheets ba. Ita dai kunya bata barta ta ce komai ba. Da idansa yake lalubo idanta wanda ya cika tab da hawayen tausayin Turaki. Ta fi tausayin shi kan yadda take tausayawa kanta. Ita ke fitsari amma shi ke cin wahalarsa. Duk suka haɗa ido, ya ɗaga mata gira a hankali, ta ce, "Na gode." Sai ta fashe da kukan tausayin kanta. Turaki ya jan mota barin jikinsa yana faɗin, "In dai diaper ce ta samun mata kuka, sai a barta, babu dole." Kursum ta shafe ku hawayenta a hankali ta ce, "Ba kukan diaper nake ba, Kuka nake dan tausayinka, ka auro wahala, ka auri ƙazanta, yet baka taɓa nuna min gazawarka ba, baka taɓa nuna kyama a gare ni ba. Dan Allah Prince, ka ƙara aure, wallahi na amince, in ba haka ba sai alhakinka ya hana ni warkewa. Murmushi Turaki yayi ya ce, "Well, mu bari after surgery din, in baki warke din ba sai ki zaɓo min mata na aura, amma ni ba ni da idan kallon mata, mai fitsarin kwancen kawai idona yake iya hangowa." Za ta iya cewa bata taɓa jin kalmar da ta mata daɗi a rayuwa irin wannan ba, ko da kuwa Turaki ya faɗa ne don ya faranta mata, ba don haka abin yake a zuciyarsa ba. Washe gari aka shiga da Kursum ɗakin tiyata bayan sun yi wata irin sallama da mijinta Turaki, very emotional, ya sumbace ta a goshi da hanci ya ce, "Insha Allahu lafiya zaki tashi Kursum, kuma da yardar Allah wannan shine ƙarshen wahalarki." A rayuwar Dr. Ibrahim Takai bai taɓa yin surgery ko kidney transplant an samu kuskure ba. To haka ma a wannan karan yana kyautata zaton samun nasara a aikin da ya yi wa Kursum. Amma ba za a gane hakan ba sai nan da wata ɗaya. Kursum za ta ci gaba da zama a gadon asibiti. A wannan lokacin jinyar da duk wata kulawa da soyayya Kursum ta same su daga mijinta Dr. Turaki, the one in a million husband, wanda take fatan har a lahira Allah ya tashe su tare matsayin abokan rayuwar juna. Bayan surgery da jinyar wata guda, sun ci gaba da zuwa check-up a asibiti. Hannun likitan da Dr. Ibrahim Takai ya yi referring ɗinsu, wato Dr. Kennedy, baturen Winchester, shi ɗin kidney and bladder specialist ne da ake ji da shi a asibitin, yayin da Dr. Ibrahim Takai ya koma Illinois wajen rehanarsa bayan ya gama aikin da ya kawo shi Reading. A duk sanda suka zo check-up, Dr. Kennedy na faɗa musu aiki ya yi kyau, akwai ci gaba sosai da taimakon Ubangiji. Wannan karon Kursum ta rabu da lalurar fitsarin kwanci. Ranar check-up ɗinsu na ƙarshe, likita ya murmushi ya dube su. "Congratulations, Mr. and Mrs. Abubakar Turaki Abdullahi, your wife is finally saved from bedwetting. Matarka ta kuɓuta daga lalurar fitsarin kwanci." Ya ƙara murmusawa ya ce yana Dr. Abubakar shawara ya ɗauki hutu domin ya murmure daga jinyar nan da ya sha, su je garin Chelsea su huta. Dariya Turaki ya yi ya dubi Kursum wanda ta sadda kanta ƙasa, hawayen farin ciki na zuba daga idanta. A haka Turaki ya kama hannunta suka bar garin gaban likita bayan ya masa godiya sosai. Shikenan, yanzu kuma sai mu fara shirin zuwan amarya tunda uwar gida ta warke, Turaki ya faɗa a lokacin da ya zura mukulli yana buɗe ƙofar apartment ɗinsu. Kursum ta yi gum kamar bata je shi ba. Ya sake maimaita abin da ya faɗa. Ta ɗauke kai ta shiga ɗakinta. Wanka ta yi, ta yi kwalliya irin wanda tun zuwan su UK ba ta yi taɓa yi ba saboda rashin kwanciyar hankali. Ta yi alkawarin inganta wa Turaki dukkan rayuwarta domin nuna masa godiyarta da ɗumbin soyayyarsa gare ta. Wata irin doguwar riga ta saka mai bin jiki da ake yin ta da yadin velvet. Kash, masu sauraro, a nan za mu jalin zamun shirin, sai ku kasance da mu a shiri na gaba don jin ci gaban labarin Kursum kashi na uku. A madadin hukumar gidan rediyon Progress da ta ba mu dama, ni Sadiya Ibrahim nake cewa sai an jima.